أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna kuma roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take ya Ubangiji, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take ya Ubangiji, ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan safiya, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya sadar da ku da dukkanin wani alkhairi a duk inda kuke. Allah ya azurta mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrin da ke cikinsa Allah ya tseratar da mu daga gare shi. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka ga topic shine aƙidar ɗariƙa ta kafurci daga bakin Abbas Sadauki. Wayannan al'umman mun jima muna bayyana wa bayin Allah cewa aƙidar su ba kyakkyawa ba ce, mummunar aƙida ce. Wani abun in mun karanta su ko uwa ba su ji ko in kula, saboda sun san ba su da amsar wannan abin cikin musuluncinmu. Shehunansu ne suka kawo suka saƙaƙa cikin addini, ba Allah ne ya faɗi ba kuma ba manzon Allah ne ya zo da shi cikin addinin ba, shehune ne suka zo da shi, kuma cin karo yake ma da na Annabi Muhammadu. Su wani abu ne daban suke bi. Muna ta faɗi wala kafirci ne. Daga sanda ka ƙudirce a zuciyarka ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama haske ne, ba hasken shiriya ba. In nace hasken shiriya ma'anawi ne, ba hissi ba ne. An gane? Amma su abin da suke nufi da cewa manzon Allah haske ne, suna nufin asalin zatin manzon Allah, suna nufin asalin ainihin Annabi Muhammadu haske ne cikin zati na Allah ya fito. Wannan hasken daga cikin zatin Allah ya fito, don haka abin da ya fito daga cikin zatin Allah shi ma zatin Allah ne. Kuma akwai hadisai na ƙarya da maƙiya addinin musulunci suka ƙirƙiro, suka sa a ƙwaƙwalen waɗannan 'yan ɗariƙun. Shi yasa muke ta gaya musu su tashi su yi karatu, su karanci ilimin tantance, tankaɗe, rairaye hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma suna kunnen uwar shegu, ba sa zuwa su karanci wannan. Sai ka samu ɗan bid'a guda 10, amma ɗaya ne tak a ciki zaka samu yayi takhassusi kan hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar riwayatan ko kuma dirayatan. Cikin mutane 10 ɗaya ne zaka samu ya karanci hadisin Annabi Muhammadu. Shi ma in ka bibiye shi sai ka ga ba ainihin karatun ne ba, sai ka kawai ɗebe yake yi a ciki.
Kawai irin haɗo can, haɗo can, haɗo can, amma ba ka tsaya ka ringa ɗaukan karatun ɗaya bayan ɗaya ba. A'a, ba haka yi ba shi ma. Sai kaga shi ma akwai alamun rashin fahimta da rashin bin diddigin ilimin. Kawai yayi ne don ka a ce bai ba. Amma sai kaga sun shagaltu ga karantar yare da karantar waƙoƙi na kafiran jahiliya, kuma suna ƙoƙarin ƙaƙaba shi cikin addini, wai da shi za su yi bautar Allah ko da shi za su yi magana cikin ilimin addinin Allah. Ba mu ce karantarsa ba zai taimaka gurin ka yi magana cikin ilimin addini na Allah ba, ba mu ce ba. Amma su suna mai da shi shine asalin ma. Inda kuma sai ka samu ahli sunna cikin kashi 10 sai ka samu ɗaya ne kawai ya shagaltu da karantar yare, amma tara kawai bincike suke a asalin gundarin bibiyar ilimin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Za ka ga wancan takhassusunsa, in ma ba kulliyatul hadisi yayi ba, to za ka ga yayi wani topic wanda ke da alaƙa mai ƙarfi da hadisin, wanda dole ba zai zamanto jahili ba cikin ilimin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ahli sunna suke. Su kuma wayannan saboda raunin su, saboda rashin ba da ƙarfi a wannan fagen, sai ya sa miyagu maƙiya Allah suka ƙirƙiro waɗansu hadisai na ƙarya, su kuma ba su da ilimin tacewar, sai suka karɓa suke bautar Allah da shi. Da haka mu muna faɗin ga yanda manzon Allah ya faɗi bayan an tace, su kuma kawai suna kwasar sharar waɗansu a matsayin su ma faɗin manzon Allah ne, saboda ba su da rariya. Wannan shi ya cutar da su, wannan shi ya cutar da su wallahi. Shi yasa su a wajensu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kallo biyu suke masa. Su ne masa kallon Allah, su ne masa kallon manzon Allah. Kallo biyu ‘yan ɗariƙa suke wa Annabi Muhammadu. Sukan yi masa kallon Allah ta yanda ai daga zatin Allah ya fito. Sannan sukan yi masa kallon manzon Allah shine wanda kamar photocopy yanda suke faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ba haƙiƙanin Annabi Muhammadu ba ne, shine wanda aka haifa a garin Makka sallallahu alaihi wasallam, yayi hijira zuwa Madina, shine wanda yake da family cikin Banu Hashim, cikin ƙabilar Qurayshawa. Amma wannan ba shine haƙiƙaninsa ba, photocopy ne yanda suke faɗi. Wannan ya biyo rashin bibiyar ilimin tace hadisin manzon Allah ne, ta yanda aka ƙirƙiro wani hadisi aka manna musu suka karɓa. Hadisin da ke cewa wai da Allah zai halicci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɓantaro wani ɓantare daga cikin haskensa, kawai sai ya ce wannan ɓantaren kasance Annabi Muhammadu. Kawai sai hasken nan, ɓantaren nan kawai sai ya zamanto Annabi Muhammadu. Daga ina ya fito? Daga cikin zatin Allah. Shine inna Allah ta'ala qabada qabdatan min nurihi faqala laha kuni Muhammada. Ko wani hadisi da suke kawowa cewa wai Jabir ya tambayi Annabi Muhammadu wai fa wai me Allah ya fara halitta?
Wai sai Annabi Muhammadu, wai fa wai ya ce masa wai hasken annabinka. To da wannan hasken ne aka kasa shi kashi huɗu, akai kaza, akai kaza, akai kaza, akai sauran halittar duk duniya da ka gani, duk samuwa ta bayi, to daga nan ne ta fito. Kuma samuwa na bayin fa har da shedanu. Zan karanto cikin Jawahirul Ma'ani. Suka ce manzon Allah nisba guda biyu ne da shi. Akwai nisba nuraniya, akwai nisba zulmaniya, wanda duk daga manzon Allah ne. Suka ce nisba wai nuraniya, sai aka ambaci kyawawan abubuwa duk daga shi ne aka halicce su. Nisba zulmaniya, sai aka ambaci munanan abubuwa irin su shedanu da irin jahannama da irin kaza. Inna lillahi wa inna. Suka ce duk daga ɓangaren manzon Allah ya fito. Kaga wannan ya biyo bayan jahilcin su da rashin ba da kulawa da rashin ba da mahimmanci gurin shagaltuwa da bibiyar hadisan Annabi Muhammad sallama da abin da ya shafi ilimansu. Shi yasa suka yadda da wannan. Kuma wallahi kafirci ne. Ka ce Annabi Muhammad daga Allah ya fito, wallahi kafirci ne, wallahi. Wallahi tsantsatsagwaran kafirci ne. Ka ce zatin Annabi Muhammadu ainihinsa asalinsa zatin Allah ne, wallahi kafiri ne kai, wallahi shine magana gaskiya. Amma da wuya ka samu ɗan ɗariƙa ba shi da wannan aƙidar ta kafirci. Da wuya, zai wahala sai ɗan ɗariƙar da bai san abin da yake ba. Kuma wallahi tsantsatsagwaran kafirci ne. Amma kaga insafi na ahli sunna, nan za su zo su yi sallama mu amsa, nan za su hauro su yi magana cikin addini mu taya su yi tare, saboda su ɗin mun san suna da nau'i na jahilci. Duk da yake cewa al'uzru bil jahl laysa alal itlaq, amma zaka gani akwai shubha da ta katange su su fahimta. Allah ya kyauta, Allah ya ganar da su. To da haka wannan aƙidar ta kafirci, ku tsaya ku ji ta daga bakin Abbas Sadauki. Ya faɗi wa'yansu abubuwa kafin aƙidar, wanda shi ma zan ba shi amsa, sai kuma mu je kan aƙidar. Allah ne ya matsa bakinsa wallahi, Allah ne ya tona asirinsu wallahi, ya zo yake faɗin aƙida ta kafirci, kuma yake cewa tasu ce, duniya suna ji. Kai ka san wa'annan bayan Allah sun yi zaton fa sun halakar da al'ummar Annabi Muhammadu ne, a zaton su kenan. Shi yasa har suna ganin lokaci yayi da za su bayyana kafirci da sunan musulunci. Suna ganin sun halakar da al'umma, sai dai kash, ba ku halakar da al'umma ba. Akwai masu son gaskiya, akwai masu hankali, akwai masu ganewa. Da haka zan sa shi zai faɗi abin da ya faɗi. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Zan sa shi zai faɗi abin da zai faɗi yanzu, sannan mu bibiye shi sai mu ba shi amsa. Allah ya kyauta. Tsaya mu gani.
Da tsari a Tijjaniya, muna da Allah, mu muna da tsari a Tijjaniya, muna da tsari. Na farko, mu sani a Tijjaniya ba wani wanda ya ba inda aka halatta zagin wani sahabi a Tijjaniya. Da haka duk wanda soyayyarsa da Ahlul Baiti sai an cuɗanya ta da zagin sahabbai ko da tauye darajar sahabbai, To wannan kana jin wannan, da Allah ka fita, ba layin ka ba ne kai ba Tijjani, ba layin ka ba ne. Soyayya ahlul baitin da sai an cuɗanya ta da zagin sahabbai, to ba layin ka ba ne. Muna ƙalubalanta, babu inda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya taɓa darajar wani sahabi, babu, babu. Shehu Tijjani ta yi wali sahabin da ba maftuhi alaihi ba, wato wanda bai samu ulumul arifina ba, sahabin da mujarradin ulumul islam ya samu, kuma mujarradin kallon da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa kallon Rasulullahi ne, iya wannan martaba yake kalla. Shehu Tijjani ya ce to wato arifi maftuhi alaihi ba zai kai wannan sahabin. So gaskiya ba alaƙar Tijjaniya da zagin sahabbai. Sannan kuma ka daina wani yaudarwa, kana da Shehu Tijjani, baka da sharifi, baka da wani buƙatar. Sannan sharifai duk gasu nan a cikin da'irar ɗariƙar. Sannan kuma in so kake a koya soyayya Ahlul Baiti a aikace, kana da Shehu Ibrahim. Yawwa, Shehu Ibrahim ba sharifi ba ne radiyallahu anhu, amma
Shehu Ibrahim ba sharifi ba ne. To zan ba da raddi ana, zan ba da raddi ana, amma ku riƙe mun, Shehu Ibrahim ba sharifi ba ne, ku riƙe mana ana. Amma mu koma gundarin karatun, mu koma saboda in masa adalci, saboda mu masa adalci, kada mu ga yana cikin biɗa, yana tsamo, yayi tsamo tsamo a cikin biɗa, ya sa mu ƙi masa adalci. Ha, mu masa adalci, Allah ne ya mana umarni. Mu sake jinsa, eh, mu sake jinsa abin da zai
Allah, mu muna da tsari a Tijjaniya, muna da tsari. Na farko, mu sani a Tijjaniya ba wani wanda ya ba inda aka halatta zagin wani sahabi a Tijjaniya. Da haka duk wanda soyayyarsa da Ahlul Baiti sai an cuɗanya ta da zagin sahabbai ko da tauye darajar sahabbai, to wannan kana jin wannan, da Allah ka fita, ba layin ka ba ne kai ba Tijjani, ba layin ka ba ne. Soyayya ahlul baitin da sai an cuɗanya ta da zagin sahabbai, to ba layin ka ba ne. Muna ƙalubalanta, babu inda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya taɓa darajar wani sahabi, babu, babu. Shehu Tijjani ta yi wali sahabin da ba maftuhi alaihi ba, wato wanda bai samu ulumul arifina ba, sahabin da mujarradin ulumul islam ya samu, kuma mujarradin kallon da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa kallon Rasulullahi ne, iya wannan martaba yake kalla. Shehu Tijjani ya ce to wato arifi maftuhi alaihi ba zai kai wannan sahabin. So gaskiya ba alaƙar Tijjaniya da zagin sahabbai.
To mu koma dai, ku yi haƙuri, wato adalcin fa kenan fa, wallahi so muke a gane fa, so muke a gane. Mu koma dai, ku yi haƙuri.
Allah, mu muna da tsari a Tijjaniya, muna da tsari. Na farko, mu sani a Tijjaniya ba wani wanda ya ba inda aka halatta zagin wani sahabi a Tijjaniya. Da haka duk wanda soyayyarsa da Ahlul Baiti sai an cuɗanya ta da zagin sahabbai ko da tauye darajar sahabbai, to wannan kana jin wannan, da Allah ka fita, ba layin ka ba ne kai ba Tijjani, ba layin ka ba ne. Soyayya ahlul baitin da sai an cuɗanya ta da zagin sahabbai, to ba layin ka ba ne. Muna ƙalubalanta, babu inda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya taɓa darajar wani sahabi, babu, babu. Shehu Tijjani ta yi wali sahabin da ba maftuhi alaihi ba, wato wanda bai samu ulum kallon rasul.
Daga nan ku ɗan yi haƙuri saboda mai masa adalci. Yace sahabin da ba maftuhi alaihi ba, wanda bai sami ulumul arifina ba. Sai yayi bayanin sahabin da ba maftuhun ba, ba maftuhun alaihi ba shi ma.
Sahabin da shi ba mafutuhi alaihi ba ne, yayi bayaninsa da kansa, ya ce shine wanda yake kallon manzon Allah a matsayin Rasulullahi. Sahabin da ba mafutuhi alaihi ba, kaga bai kai ba kenan, shi yanzu yana ƙasa ƙasa, shi yake wa Annabi Muhammad kallon Rasulullahi. To wanda kuma sahabin da ya samu ulumul arifina da ya kai shi, da Allah kallon wa yake wa manzon Allah? Kai dai ka san ba wani matsayi da zaka ba Annabi Muhammad da ya wuce na Rasulullahi. Haka kuma ya faɗi, ya ce la tuturuni kama ataratin nasara Isa ibn Maryam, fa innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasulu. Haka Annabi Muhammad ya ce, ya ce kar ku wuce gona da iri gurin yi min yabo, kamar yanda nasara suka wuce iyaka, suka wuce gona da iri gurin yaban Annabi Isa. Kai ka san abin da suka ce masa, ni na san abin da suka ce masa. Sai manzo Allah ce fa inna ma ana abdu, kaɗai ni bawa ne. Duk abin da zaka gaya manzo Allah to kai ya wuce bawa. Sai ce fa qulu, ku ce Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah, manzan Allah. Manzo Allah ya ce kada a wuce haka. To amma wanda aka yi masa fatahi a wajensu, shi ba wannan faɗin da manzo Allah ya ce shi shine shi yake masa kallo ba, kuma babu wani matsayi da ya wuce matsayin rasulu, babu shi, ba wani matsayi in dai cikin bayi fa, dukkan halittun Allah nake magana. Kuma ai daga halittun Allah to sai Allah. Babu wani ƙofa da zaka ce a'a ga wani tsaka-tsaki. Duk cikin halittar Allah babu wanda ya fi rasulu girma, babu. Duk cikinsu kakaf halittar Allah, kowace halitta ce kawo ta, bata kai rasulu ba. Sahabin kuma da ba mafutuhi alaihi ba, to shi yake wa manzan Allah kallon rasulu, kallon wannan matsayin da ya fi na kowa cikin halitta. Wanda kuma mafutuhi alaihi, an masa buɗi, yana da ulumul arifina, ba wannan kallon yake wa Annabi Muhammadu ba. Kuma bayan ɓangaren halitta Allah wanda babu rasulu, to Allah ne a gefe. In kana da hankali ba sai ya fito ya ce ma kallon Allah yake wa Annabi Muhammadu ba, kai ka sani. Kuma zan buɗe littafi na nuna wajen. Ko iya nan na tsaya, kai ka san sahabi mafutuhi alaihi a ɗariƙa kallon Allah yake wa Annabi Muhammadu, ba kallon rasulu yake masa ba. Wanda ba mafutuhi alaihi ba ne shi yake masa kallon rasulu, saboda shi bai kai ba, shi ya gaza, matsayinsa bai kai ba ya kalli manzon Allah a matsayin Allah. Da haka za ku ji daga bakin shehunansu. Eh, daga bakin shehunansu za ku ji wannan karatun da shi Abbas Sadauki yake faɗi na tsantsar kafirci, za ku ji. Allah ya kyauta. Kafin na fara buɗe littafi zan ɗan sa shi ya faɗi. Ya faɗi ai kun ji, saboda wai adalci, saboda kada ku zo ku ce wai ba ku faɗi ba fa, kun faɗi da kanku fa. Na kuma danna an ji ku. Tsaya ku ji.
Babu. Shehu Tijjani caye wali sahabin da ba maftuhi alaihi ba, wato wanda bai samu ulumul arifina ba, Sahabin da mujarradin ulumul Islam ya samu, kuma mujarradin kallon da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa kallon Rasulullahi ne. Iya wannan martaba yake kalla. Shehu Tijjani ya ce to wato arifi maftuhi alaihi ba zai kai wannan sahabin. So gaskiya ba alaƙar Tijjaniya da zagin sahabbai.
To, wannan maganar Shehu Ibrahim ma ya yi ta. Wannan maganar Shehu Ibrahim ma ya yi ta. Kamar yadda kuka ji ina gaya muku, Shehu Ibrahim ya yi ta. Wato in baka kai ba, in mujarradin ulumul Islam kake da shi, to abin da kake wa Annabi Muhammadu kallo shine Rasulullahi. Baka kai ba kenan. Baka da ulumul arifina, ilimai na arifai baka da shi. To abin da kake wa Annabi Muhammadu kallo Rasulullahi. Idan mujarradin ulumul Islam kake da shi kenan. Idan kuma ba a yi ma fatahi ba, kai ba mafutuhu alaihi ba ne, ko in ce kai ba almaftuhu alaihi ba ne, kaga baka kai ba kenan, ba a yi ma buɗi ba, baka samu ci gaba ba, baka samu promotion ba. To abin da kake wa Annabi Muhammadu kallon shi manzon Allah ne, kuma duk halittar Allah babu matsayi da ya wuce na manzan. To kaga an tike shi ne muntaha. To bayan matsayi na halitta kuma wane matsayi ne ya saura? Ku ba da amsa, kun san amsar matsayin Allah. To sahabin da aka yi masa buɗi kallon Allah, wa iyazu billahi, daga bakin wannan ɗan ɗariƙar, kallon Allah yake wa Annabi Muhammadu. Haka shehunansu kallon Allah suke wa Annabi Muhammadu, saboda lura da inda Annabi Muhammadu ya fito, saboda lura da asalin halittar Annabi Muhammadin, daga ina ne aka ɓantaro, daga ina ne ya fito. Shi yasa halittu su ma in za su koma inda suka fito sai su koma ga Annabi Muhammadu su ma. Haka shedanu, wayyazu billahi, kamar yadda suka faɗi cikin littafi, su ma in za su koma asalinsu sai su koma can. Shi kuma in zai koma asalinsa sallallahu alaihi wasallam a wajensu, to ba a yi masa kallon Rasulullahi, wancan kallon ake masa, shi ma Allah ne. Wannan fa shine mummunar aƙidar da suke yaɗa mana fa a garuruwanmu. Wannan abun fa ka ji tsantsatsagwaran kafirci da bakinsa yake faɗi. Allah ya matsa shi, sun kwankwaɗi kafircin, sun kwankwaɗa, sun sha, sun yi tatil, har suna ma ganin shine addinin wanda ba shi ba suna ganin shi. Yasa zaka ga ai na sa koza, wai yana maimaitawa, wai masu rarraba haƙƙin Allah da haƙƙin manzo Allah sallama da sunan tauhidi, wai su sani ma tauhidi shine haɗa Allah da annabi, shine tauhidin. A ɓangaren tauhidi ake haɗa Allah da annabi. A ɓangaren tauhidin, a ɓangaren tauhidi fa kai ma ka faɗi fa tauhidi, ai Allah shi kaɗai ne, shi ne ma tauhidin ma masdar ne na wahada yuwahhidu tauhidan, shine ja'alu shay'i wahidan, shine fa ka ma faɗi da lafazi, abu ɗaya ne shi shi kaɗai, la sharika lahu, tauhidin fa kenan. Amma ko zai ce tauhidin ma shine haɗa Allah da Annabi Muhammadu. Allah ya sa mu dace. To wannan maganar da wannan daga cikin jahilan ɗariƙa ya faɗi, Shehu Ibrahim ai ya faɗe ta ita ma. Shehu Ibrahim ai ya faɗe ta, ya raba Annabi Muhammadu gida biyu. Yace akwai ƙarami, akwai babba. Babban shi In ka duba abin da Shehu Ibrahim yake faɗi, babban Allah ne, shi yasa yake aikin Allah. Shi kuma ƙaramin Rasulullahi ne. Haka Shehu Ibrahim da kansa zaka gani, zan ku buɗe ido cikin littafin ku zan karanta yanzu yanzu za ku gani. Gashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi wannan littafin Kashiful wannan ka ya salamu fi riyadut tafsir ne, afwan, wannan littafin fi riyadut tafsir ne. Akwai Kashiful Ilbas, shi ma zan karanta. Wannan littafin fi riyadut tafsir ne, gashi na Shehu Ibrahim, na Shehu Ibrahim, gashi mujalladi na 5. Mu je cikin shafi na 266 mu ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa. Gashi, kaga shafi na 276, ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa, fassara wannan ayar yake: innaka la tahdi man ahbabta. Sai ya kawo wata ayar, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Kaga a wajen malama waɗanda suke tafsirin Alƙur'ani, musamman tafsiri na ilimi mai ‘yanci, abin da suke cewa akwai hidaya a nan, nan ma akwai hidaya, amma kalar hidayar da ke nan ba ita ce a nan ba. Kalar hidayar da take nan haƙƙi ne na Allah shi kaɗai shi ke da ita. Wannan kuma hidayar da take nan, manzo cikin manzannin Allah yakan yi ta, malami da ya gaji manzo cikin manzanni ta hanyar isar da saƙon Allah shi ma yakan yi ta. Sukan ce wannan innaka la tahdi man ahbabta, la tahdi ɗin nan, suka ce hidayatut tawfiqi wal amali ce, hidayatut tawfiqi wal amal, hidaya ta adatar da mai shi kuma ya aikata abin da aka gaya masa. Wannan Allah kaɗai shi ke wannan, wahdahu la sharika lahu. Ko annabi cikin annabawa baya wannan. Ai su annabawa za su so duk duniya ma su shirya ne, inda kuma suna da damar shiryar da kowa a duniya, wallahi da sun shiryar da kowa, saboda san al'umma da suke yi na su shirya ɗin. To amma haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, shine innaka la tahdi man ahbabta. Kai baka shiryar da wanda ka so. Nan Allah Annabi Muhammad yake gaya wa haka, saboda wannan shiryar ta Allah ce kaɗai. Sai kuma wannan wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ita kuma hidayatul irshadi wal bayani ne. Hidaya ta ka nuna wa mutum, ka karanta masa, ka biya masa, ka nusar da shi, kai masa bayanin wannan hanyar Allah ce, ga ta nan zuwa tafarki madaidaici. Shine wa innaka latahdi din ila siratin mustaqim, wanda annabi yakan yi wannan, malami ma yakan yi wannan. Wannan kuma ta Allah ce ita kaɗai. To wannan tafsirin malama kenan. Amma tsaya mu ji tafsirin Shehu Ibrahim da ya kawo innaka la tahdi man ahbabta, ya ƙara kawo wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. To tsaya, me Shehu zai ce? Sai Shehu Ibrahim ya ce qultu lakum, na gaya muku fa, na ce da ku Muhammadun, Muhammadu fa, in ji Shehu, Muhammadani, Muhammadu biyu ne. Wai Annabi Muhammadu guda biyu ne, in ji Shehu Ibrahim. Jama'an musulmi, ku ji Shehu Ibrahim yana magana. Yace qultu lakum, kaga qultu shi yake faɗi da kansa, Ba naƙali yayi na wani ba, da kansa yake faɗi, maganarsa ce, qultu lakum. Na gaya muku fa, Muhammadun, Muhammadu, Muhammadani, Muhammadu biyu ne. Muhammadu Saghir, ƙaramin Muhammadu. To za ku ga wa yake cewa ƙaramin Muhammadu. Sai ce basharun, mutum ne shi ƙaramin Muhammadun, basharun, mutum ne. Tun daga nan in kana jiyo ƙanshin dalalatul alfaz, za ka gano to shi Muhammadul Kabir ɗin ba basharun ba ne, shi Allah ne. Shi yasa sai ya fare ma ishara, shi Muhammadu Saghir ɗin nan basharun, ya ce mutum ne. Daga ina yake shi? Min Quraishin, shi daga cikin Qurayshawa yake, shi ba daga zatin Allah ya fito ba shi. Shine shi min Quraishin, daga Qurayshawa yake. Min Bani Hashim, daga cikin Banu Hashim kuma. Shi ƙaramin Muhammadin, inji Shehu. Ga abin da yake yi, yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim. Yana son duk abin da Banu Hashim suke so. Kaga Banu Hashim akwai kafirai fa a ciki. To amma tawagar su, su matsayin su na Banu Hashim, duk abin da suke so shi ƙaramin Muhammadin yana so. Ko menene, dan ma ɗin nan tana daga cikin alfazul umum. Yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim, yana son duk abin da Banu Hashim suke so shi ƙaramin Muhammadin, inji Shehu Ibrahim. Sai ya ce haza, wannan ƙaramin Muhammadin, inji Shehu Ibrahim, ya ce la yahdi man ahabba, baya shiryar da wanda ya so shi ƙaramin Muhammadin. Yace falam yahtadi Abu Talibin, shi yasa ma Abu Talib fa bai shirya ba da ƙaramin Muhammad ya haɗu. Da ƙaramin Muhammad ya haɗu, shi kuma ƙaramin Muhammadin nan da ke cikin Qurayshawa daga cikin Banu Hashim, wanda ke son duk abin da Banu Hashim suke so, baya shiryawa, shi yasa Abu Talib ma bai shirya ba. Wannan shine magana Abbas Sadauki, sahabin da ba shi da ulumul arifina, ba shi da ilmai na arifai. Ilman da yake da su shine ulumul Islam. To shi ke kallon Annabi Muhammad a matsayin rasulu, matsayin manzo. Wannan shine maganar Abbas Sadauki fa. Dan haka har yanzu wannan sahabi da bai samu fatahi ba, wanda ba mafutuhu alaihi ba ne, shi yanzu har yanzu ƙarami yake kallon Annabi Muhammadu, rasulu yake masa kallo. Wannan fa ita ce magana Abbas Sadauki ana. To tsaya mu ji kuma wanda aka yi masa fatahi, sahabin da yake da ulumul arifina, wani irin kallo yake wa Annabi Muhammadu? Ba ya masa kallon daga Qurayshawa yake, daga Banu Hashim, matsayinsa na manzo, ba ya masa wannan kallon. Sai Shehu Ibrahim ya ce wa Muhammadul Kabir, da kuma babban Muhammadu. Sai ce allazi huwa khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan shi wannan babban Muhammadin shine halifan Allah, shi halifan Allah ne. Sai ce kullama ahabba ahabba wallahu, duk abin da Allah ya so ko duk abin da ya so, to Allah ma zai so wannan abu. Kullama ahabba, shi babban Muhammadin kenan. Kullama ahabba, duk abin da ya so shi babban Muhammadin, wanda ba shi ne aka aiko mana cikin wannan al'umma ba, shi babban Muhammadin. Saboda wanda aka aiko mana mutum ne, basharun ne, kuma min Quraishin, kuma min Bani Hashim. Kuma ga abin da Shehu Ibrahim ya kwatanta shi da shi, wanda aibata Annabi Muhammad ne ka ce yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim. Wallahi aibata Annabi Muhammad ne, wallahi. Wallahi aibata Annabi Muhammad ne ana Shehu yayi. To da haka shi ga abin da yake so kenan. To amma shi wannan Babban Muhammadin da Shehu ya kawo halifan Allah ne. Kullama ahabba ahabba wallahu, duk abin da shi babban Muhammadin ya so, to Allah ma zai so wannan abin. Sai ya ce haza, wannan babban Muhammadin, inji Shehu, ya hadi mai ya sha'u ila siratin mustaqim. Wannan babban Muhammadin yana shiryar da duk wanda ya ga dama zuwa tafarki madaidaici. To kaga kallon da sahabi wanda aka yi masa fatai yake wa Annabi Muhammad, kallon wannan Muhammadul Kabir din yake masa, wanda kuma shi ba mutum ba ne. Wanne ne mutum? Shine ƙaramin Muhammadu Sagir, shine ƙaramin. Wanne ne aka aiko mana? Muhammadu Sagir aka aiko mana, ƙaramin aka aiko mana, shi yake cikin Qurayshawa, shi yake cikin Banu Hashim, ƙaramin aka aiko mana mu. To sahabin da ba a yi masa fatayi ba, to wannan kallon ƙarami yake wa Annabi Muhammadu. Mu ma mahajubai kallon ƙarami muke wa Annabi Muhammadu, saboda muna kallon sa a matsayin mutum ne, duk da yana da matsayi amma mutum ne. Mune masa kallon daga Qurayshawa yake, muna karantawa cikin tarihi, muna karantawa daga Banu Hashim yake, to kallon ƙarami muke wa Annabi Muhammadu. Da aka mu mahajubai a ɗariƙa kenan ta Shehu Tijjani, in ji ɗalibin Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim kuma nan yake faɗi. Amma in an ma fatayi kana da ulumul arifi na kallon Allah kake wa Annabi Muhammadu, kallon babban Muhammadu kake. Wannan shine karatun Abbas Sadauki yanzu da ya gama faɗi. Gashi nan Shehu Ibrahim ya yi shi. Mu ƙara sa shi ya ɗan maimaita karatun don ku ga zai fito.
Iya wannan martaba yake kalla. Shehu Tijjani ya ce to Allahu anhu ya taɓa darajar wani sahabi? Babu, babu. Shehu Tijjani ta yi wali sahabin da ba maftuhi alaihi ba, wato wanda bai samu ulumul arifina ba, sahabin da mujarradin ulumul islam ya samu, kuma mujarradin kallon da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa kallon Rasulullahi ne, iya wannan martaba yake kalla. Shehu Tijjani ya ce to wato arifi maftuhi alaihi ba zai kai wannan sahabin. So gaskiya ba.
Kaji. Wato kamar wannan martabar da Annabi Muhammad ya ce ita yake da ita kaɗai, matsayinsa na annabi, na manzo da kuma bawan Allah, ta yi kaɗan. Su ‘yan ɗariƙa ƙarawa suke yi. Da ya faɗi cikin hadisi, fa inna ma ana abdun fa qulu Abdullahi wa rasuluhu, to su suna ƙara wani abu a kai. Ba iya nan suka tsaya ba yake faɗi, ba iya nan su suka tsaya ba, saboda su an musu fatayi, kallon Allah suke wa Annabi Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma har yake kawo sahabin ma da bai ci gaba ba, bai samu promotion ba, wai shi yake wa Annabi Muhammadu wannan kallon na Rasulullahi. Ɗan dariƙa, Allah ne ya matsa bakinka, wallahi summa tallahi ka faɗi. Shi kuma Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu biyu ne, akwai ƙarami akwai babba. Rasulullahi shi ne ƙaramin, babban kuma shi ne Allah. Don waccan hidayar Allah kaɗai ke da ita, ta innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne yake yin ta. In ba ta zatin Allah ka fito kai ma Allah ba ne, ba za ka yi ta ba. To wannan Muhammadu Kabiri ne ke da ita. Shi kuma Muhammadu Saghiri ba shi da wancan. Allah ya kyauta. Ba sai na ɓata wa muku lokaci ba, iyaka haka ma karatun ya fita. Na so na karanto wa'insu abubuwa cikin Kashiful Ilbas, cikin Jawahirul Ma'ani, amma saboda a matsaya nan su zo su yi bayani iyaka nan, kowa na san ya fahimci karatun In sa number. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji wai mutum baya kunyar faɗar kafirci cikin al'ummar musulmi? A inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi sai mun tashi tsaye wallahi. Inna mutanen sun rusa musulunci ba. Sahabin da ba a yi masa fatahi ba. Saboda fatahin fa ci gaba ne. Fatahin ci gaba ne, matsayi ne. Kayi wusuli kenan, an yi ma fatahi. To sahabin da ba a yi masa fatahi ba, wanda ba shi da ilimai na arifai, majubi ne kenan sahabin. Kallon da yake wa Annabi Muhammadu shine kallon Rasulullahi, kuma babu wani matsayi da yafi wannan. Duk halitta babu wani matsayi da yafi wannan kakaf. Duk halitta, ɓangaren halitta, kana ɗauke wannan matsayin ɓangaren halitta, to wani ɓangaren ɓangaren Allah ne. To shi sahabin da ba a yi masa fatahi ba, bai yi wusuli ba kenan, mahajubi ne. Ba shi da ulumul arifi na iliman arifai, kallon da yake wa Annabi Muhammadu kallon Rasulullahi, in ji Abbas Salauki. Ai ko bai ƙarasa ba, ya kamata ai ka ƙara masa, ka ƙarasa masa kai. Ai karatun ya fito. Sai ka ce to sahabin da aka yi masa fatayi kuma fa, sai ka ce ba kallon Rasulullahi yake wa Annabi Muhammadu ba, kuma babu wani matsayi da yafi na Rasulullahi din daga bakin manzon Allah, kuma duk musulmi ya yarda. To shi ba wannan kallon na Rasulullahi yake wa Annabi Muhammadu ba, kallon Allah yake masa kawai. Wala karatun kenan. Tunda dai babu wani matsayi da yake saman Rasulullahi, babu shi. Kuma in kana yin wannan kallon, to kai har yanzu baka kai ba, kana da tawaya, ba a yi ma fatayi ba kai, shine kake yin wannan kallon. To wani matsayi ne yake gaba da shi kuma an ma fatayi? Shine kanewa Annabi Muhammad kallon Allah, ba kallon Rasulullahi kake masa ba, kallon Allah kake masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kana da ulumul arifina, ilimai na arifai, to dole ba irin kallon da wanda ba shi da wannan iliman kake wa Annabi Muhammadu na Rasulullahi ba, kuma babu wani matsayi a samansa, to kallon Allah kake masa kai. Amma in kana da ulumul Islam kadai, baka da ulumul arifina, to sai kai masa kallon manzon Allah, kuma shine ƙwalƙoli. Yace la tutruni kama ataratan nasara Isa ibn Maryam. Yace fa inna ma ana abdu, fa inna ma ana abdu, fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Haka Annabi Muhammad ya ce, kama ataratin nasara Isa ibn Maryam, faqulu fa inna ma ana abdu, ya ce faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ku yi haƙuri wallahi, tsaya su kira. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kai jama'a, wa iyazi billahi. Wallahi abin akwai, abun fa akwai matsala fa. Zan fa tashi fa.
Ku bugo zan tashi. Wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kyauta. Allah abin tausayi ne. Allah abin tausayi ne wallahi. Allah abin tausayi ne wallahi. Sun gurɓata addinin fa. Da tarka shi. Sahabin da shi ba maftuhu alaihi ba ne, shi ba a masa fatayi ba. Shi yake wa Annabi Muhammad kallon Rasulullahi, kallon Muhammadu Sagir kenan na Shehu Ibrahim. Shine basharun min Quraish. To Allah ya kyauta. To assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ina ne?
Ina gajiya, ya ibada?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Da wa muke magana?
Muna magana da Malam Abubakar Sadiq.
To Malam Abubakar Sadiq, muna jin ka.
Eh, wannan gaskiya muna jin daɗin abu da muke yi. Amma da an tafi live da an daga nuna fuskan su ya kamata.
Okay, saboda jama'a su ga masu yi, gaskiya ne, kuma na fahimce ka wallahi, saboda in sun gansu su gane su ko?
Yawwa, a gane su, malaman sun da su ɗaliban duk a gane, don kar su je suna mana dawon sunna, suna ɓata mana sunna.
Ba matsala, insha Allah za a yi bayani kuma za a haska a ringa gane su. Kai, Allah ya kyauta. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga wani yayi kira amma network ɗinsa. To Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan uwa, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka dan uwa, muna jin ka.
Kai, barka shi wannan ne wallahi. Tabbatar da alheri ne, akramakallah.
Na'am.
Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya taimaka.
Amin.
Nace Allah ya tabbatar da alheri ne, nace Allah ya taimaka.
Amin amin, mun gode.
Allah ya tabbatar da alheri, akrama.
Amin amin, mun gode. To abin fa ni tsorata ni yake. Assalamu alaikum. Na'am.
Akaramakallahu, Muhammad ne daga Saudiya, Riyadh.
Na'am, Malam Muhammad, muna jin ka.
Akaramakallahu, ya ijtihadi, ya iyali?
To wallahi alhamdulillah, Malam Muhammad.
Allah ya kara lafiya da imani da yi da ikilasi.
Allah imana haka, Malam Muhammad.
Allah ya haɗa mu aljannar Firdausi madaukakiya.
Allah imana haka, Malam Muhammad.
Su kuma Allah ya sa in masu shirya ne cikin shiryar Allah, Allah ya shiryar da mu da su. In kuma ba masu shirya ba ne, Allah ya ci gaba da tona musu asiri da nesanta mu da mu da su.
Amin, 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 Malam Muhammad.
Domin akaramakallahu, a gaskiyar magana, wallahi tallahi malaman ɗariƙa da ɗalibansu, wallahi tallahi suna kan cutar da addinin musulunci. In dai addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da shi da kuma yadda ya dora a kan magabata na ƙwarai, to wallahi tallahi malaman ɗariƙa da wayannan ɗaliban nasu wallahi suna kan cutar da addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Saboda wallahi malam, ana ce wai su malaman ɗariƙan nan sun yi karatu, sun yi menene. Wallahi ina gaya maka, idan ka duba maganar harkar karatu, in dai na ahli sunna ne bisa bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaskiya babu wanda ya kai bin malaman ahli sunna. Amma su sun gurɓatar da tunaninsu, suna kuma kan gurɓatar da wanda suke cewa ɗalibai ne, har suna ba su dama su fito su yi zage-zage wai akan wai karatu.
Kai, Allah ya kyauta.
To ka gani malam, a inda ba addu'a ba shiryar Allah din, wallahi tallahi mutanen nan suna kan cutar da addinin Allah. Sai dai wani dan uwa da yanzu ya fito ya ce a haska su. To su mutane ba su ganewa ne cewa ai da data da waya da wasu abubuwa, wanda abin da ya samu da shi ake dan ragewa yan uwa musulmai. Inda Allah ya sa kullum akwai datan da sauransu, duk abin da ake so wanda ya dace sai a ɗora. Amma wannan ɗin ma idan shi ya samu, a ƙara gode wa Allah. Wannan na yi magana da 'yan uwa ne masu sauraro a kar makallahu. Idan da lokaci akwai data wadatacce da sauran abubuwa, sai a dinga dasawa. Idan aka ce sai an jira kuma sai an haska, kaga ɗan shubuhar da suka zo suka dasa, idan ba amfani da wannan damar ba, don ana wancan tunanin sai ga duk kuma ba a yi ɗayan ba, ba a yi biyu. Da fatan za mu yi aiki da lura. Allah ya bar mu akan bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya mana haka, Allah ya saka da alkhairi. To, inna ilaihi raji'un. La abun fa ni tsoro yake bani fa, wallahi tsoro yake bani, wallahi tsoro yake bani. A garin musulunci fa ya zauna ya sa kyamara yake faɗin wannan abun fa. Sahabin da ba maftuhi alaihi ba, shi ba a yi masa fatahi ba, kallon da Shehu Tijjani yake masa shine yana kallon sa, yana kallon shi Annabi Muhammad a Rasulullahi. To Allah ya kyauta. Ina ganin zan bar shi haka, ba kira za su yi ba. Wato kamar yadda ƴan uwa kuka gani, Allah wannan abin kafirci ne, wallahi shine magana gaskiya, wala kafirci ne. Kai baka ji kunyan mu ba a Saduki, dan Allah, dan Allah, kai baka ji kunyan musulmai ba, ka kalle mu wai ka ce Shehu Tijjani ya ce sahabin da ba shi da ulumul arifina, ba shi da ilimai na arifai, mujarradin ulumul islam yake da shi, wanda ba mafituhi alaihi ba shi, ka ce wai kallon da yake wa Annabi Muhammadu kallon Rasulullahi, wanda shi ne ƙwalƙoli matsayi na ƙarshe cikin bayi, duk wata halitta ba ta kai Rasulullahi ba. Shi ne matsayi na ƙarshe wanda ba wani a sama da shi. Kuma sahabin da ba a yi masa fatahi ba, ka ce sahabi mahajubi, ka fito da abin wanda bai yi wusuli ba, ba arifi ba, sahabin da ba shi da ulumul arifina, shi bai same su ba saboda matsayi ne samun wannan ilimin, shi ba shi da wannan matsayin, shi mujarradin ulumul islam yake da shi, shi yake wa Annabi Muhammad kallon matsayin da shi ne ƙarshe na halitta Allah, babu sama da shi. To wanda kuma aka yi masa fatayi fa, babu da ya matsayi sama da Rasulullahi.
Shine dai na ƙarshe. To shine amsa, shine kallon Allah yake wa Annabi Muhammad shi. Eh, wannan sahabi da aka yi masa fatahi wanda yake da ulumul arifina, kace Shehu Tijani ya ce ko a aqidar ku in ana da wannan ulumul arifina kallon Allah ake wa Annabi Muhammadu. Saboda rashin iliman arifai ne ake masa kallon Rasulullahi shine ƙwalƙoli, shine na ƙarshe, matsayi na ƙarshe cikin halitta, ba sama da shi. Haka kuma Annabi Muhammad ya ce a kalle shi a wannan matsayin. Ya ce la tuturuni kama a tsaratan nasara ibn Maryam fa innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Annabi Muhammad ya ce kar ku wuce gona da iri gurin yabona kamar yanda nasara suka yi wa ɗan Maryam Annabi Isa, suka ce Allah ne shi, suka ce ɗan Allah ne. Manzon Allah ce kar ku wuce, saboda manzon Allah ya gaya mana inda yake so mu tsaya. Yace fa inna ma ana abdun, ya ce kaɗai ni bawa ne. Duk abin da zaka gaya wa Annabi Muhammadu wallahi bai kai ka ce masa bawan Allah ba, kuma shine ƙwalƙolin. Saboda wannan matsayi na annabawa, wannan matsayi na ubudiyya da annabawa suke yi wa Allah shine ƙwalƙoli. Shi yasa zaka ji Allah yana jingina annabawansa da cewa su bayinsa ne. Fa auha ila abdihi ma auha. Subhanallazi asra bi abdihi. Shi yasa aka ce Khadiru ma waliyi ne, kamar yadda Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina. Saboda wannan shine asharaful maqamat, wannan da kake gani. Manzon Allah kuma ya ce fa inna ma ana abdun, wannan innama adatu hasrin tusbitul mawjuda wa tanfil mafqud. Innama ana abdun, kadai ni bawa ne. Faqulu, in za ku yaban, faqulu, to ga abin da za ku ce in ji Annabi Muhammadu, Abdullahi wa rasuluhu. Ai Abdullahi Rasulullahi shine. To kai kace sahabin da ba a yi masa fatahi ba, sahabi mahjubi kenan, shi ke yi wa Annabi Muhammad kallon wannan matsayin wanda Annabi Muhammad ya ce matsayinsa ne, kuma shi ne matsayin ƙarshe cikin bayi, ba sama da shi wannan matsayin na Rasulullahi. Kace sahabin da ba a yi masa fatayi ba kallon da yake wa Annabi Muhammad kenan. Kace sahabin da ba shi da ulumul arifina kallon da yake wa Annabi Muhammad kenan. Kace sahabin da mujarradin ulumul islam yake da shi kallon da yake wa Annabi Muhammad kenan. To wanda aka yi masa fatayi fa kallon Allah yake wa Annabi Muhammad, saboda ba wani matsayi da ya wuce na rasulu, babu shi, babu shi. Duk cikin bayi shine kwalkwali, shine ƙarshe, shine Sidratul muntaha, babu wani a samansa. Da wani to da sai a ce sahabin da aka yi masa fatayi wannan matsayin ke kallon Annabi Muhammad a shi, to babu. Ɓangaren bayi, to sai a koma ɓangaren Allah, shine gaba da shi. To sahabin da aka yi masa arifi, wannan aka yi masa fatayi, hey, kallon Allah ke wa Annabi Muhammadu. Sahabin da yake da ulumul arifina kallon Allah yake wa Annabi Muhammad a ɗariƙa. Kuma kace Shehu Tijjani shi ya faɗi haka. Kai yanzu baka ji kunya ba ka kalle mu kana garin musulunci, kana musulmi, ka faɗi wannan abin? Dan Allah, dan Allah. Wato tun kuna ɓoyewa har kun fara fitowa kuna bayyanawa. Wannan kuma shine batun Shehu Ibrahim da ya ce Muhammadu guda biyu ne, akwai ƙarami akwai babba. Wato sahabin da yake mahajubi kallon mutum yake wa Annabi Muhammadu, kallon Muhammadu Saghir yake wa Annabi Muhammadu daga cikin Qurayshawa Daga Banu Hashim, kamar yadda ya faɗi cikin Fi Riyadit Tafsir. Wanda kuma aka yi masa fatayi, to kallon Muhammad Kabir yake wa Annabi Muhammad shi. Wanda shi yake aikin Allah na hidayatut tawfiq wal amal, hidayatut tawfiq wal amal. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.